أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan yammaci na yau Litinin, wanda ya dace da 7 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1441, wanda ya daidai da 2 ga watan 3 miladiyar Isa dan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2020, don ci gaba da darasin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka. Abin da nake zato shine mun abin da za mu ƙarasa ƙarshen suratu An-Nur, suratun Nur. Ina kyautata san kaman aya ta 63 zuwa 64 ko? To shine za mu ƙare. In muka ƙare ko an karanta ma an gama, kuma mun fassara gaba ɗaya. Akwai magana akan tun daga faɗin Allah ta'ala falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, ala inna lillahi ma fis samawati wal ard qad ya'lamu ma antum alayhi wa yawma yurja'una ilayhi fayunabbi'uhum bima amilu wallahu bi kulli shay'in alim. Sune dan wuraren da muka ce za mu dan karasa bayani akai. Wato faɗin Allah ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, wannan wa'idi ne da Allah ya yi alƙawari na azaba da kuma faruwar fitina ga dukkanin mutumin da yake saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya hanawa ɗauki magana waɗansu daga cikin malaman tafsiri, waɗansu suna ganin munafikai ne Allah yake magana a kansu, tunda su ne waɗanda aka ce qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Ina fatan mun fahimta. To suna yin wannan ko duk wanda aka ce annabi yana karantarwa zai yi ƙoƙarin dukewa ta bayan mutane dan ya saɗaɗe ya tafi, kaga baya son jin magana annabi, kuma ba lalle ba ne in ya je gaba ya faɗi alkhairi dangane da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tunda Allah ya ce wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa uzun. Ina fatan fahimta. Amma mu kalle wannan gaba ta aya a mazaunin am ne, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, lallai dukkanin waɗanda suke sabawa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a zahiri ko a baɗini, waɗanda suke ƙire na dukkanin wani abu wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan abin ya saba wa karantarwa annabi, a hirɗinsu su guji an tusibahum fitina, wata fitina ta same su a rayuwa. Kaga fitinar akwai munafici, wannan fitina ce ta iya samun sa a rayuwa. Ina fatan mun fahimta. Akwai abin nan bid'a, mutum ya fada tunda ya saba annabi zai fada cikin mi bid'a, wannan ma fitina ce a rayuwa. In an ce bid'a kuma yawa gare ta, mun fahimta. In an ce ɓangaren bid'a kada kalli wani sashe daban ka ce wuri kaza kenan ake nufi. A'a, in an ce bid'a bangarori na da yawa. Ka kirkiri abin, duk abin da zaka kirkira a addini, ko ba kai ka kirkira ba, ko wani ya kirkira ka zo ka tarar a addini ana yi, abin babu certificate daga bakin manzon Allah cewa addini ne, wannan abin bai taba zama addini. Shi yasa waɗancan hadisan guda biyu, ɗaya man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, kaga lafazin ahadasa wanda ya faru abin. To sannan wataƙila ka ce shekara dubbai ana yi, ni ma zuwa da tara ana yi, sai ya ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man amila amalan, yanzu kai ma ka shiga ciki. Duk wanda ya aikin da laisa alaihi amruna, babu umarni mu a cikin su, a cikin za a maida masa kayansa, mana ba amsa ba. To wannan kaga illa ce, domin duk mumini buƙatarsa ita ce in yayi aiki Allah ya amsa. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, a cikin suratul Nahl. Da kaga buƙatar dan adam ita ce kai abin na kirki, kuma in kai na kirki ya zama Allah ya amsa. To.
Amma idan ya zama ka sha wahala, Allah bai amsa maka ba, ina amfaninta? Kaga ba ta da amfani. Shi yasa waɗansu mutane da kafirai suka ce da dukiya dan su toshe addinin Allah, su hana addinin Allah ya gaba, Allah ya ce asara kan asara kenan, domin sun ciyar kuma ba za su ci riba ba. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi. Me yake faruwa? Fasayunfiqunaha thumma takunu madha? Hasratan alaihim thumma yughlabuna. Kaga babu riba. Da sun gane da sun bari. Mun fahimta da kyau? Da haka sabawa manzon Allah. Kuma a nan ya ƴan uwa ku ji wani abu. Shin ca aka yi duk wanda ya saba aikin annabi, ko ca aka yi duk wanda ya saba umarnin annabi? Ɗaya? Kaga ashe umarnin annabi shine abin bi. Umarnin annabi, duk inda annabi ya umarni wajibi ne abi. Sabawa umarnin manzo Allah menene? To shi ko annabi ya ce duk wanda ya kirkiri wani abu na addini wanda babu shi za a, to sai ka kirkira, yanzu ka saba umarnin wa? Hanin da annabi ya ka saba masa. Sai kai wani abu annabi ya ce ayi kaza, sai ka ce to ni bari in dan ƙara kaza. Akwai wani a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akwai hadisin da yake cikin sunan na Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Umar. Wata rana Abdullahi dan Umar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allah, kada ku hana bayan Allah mata masallaci je su yi sallah. Sai wani ɗaya daga cikin ƴaƴan Abdullahi dan Umar, ɗansa, ya ce wallahi inna lanamna'anahunna, wallahi sai mun hana su, wallahi sai mun hana su. Abdullahi dan Umar ya ce ina ce maka annabi ya ce, kana cewa sai kun hana su. Akwai riwaya da tunna Abdullahi dan Umar ya ɗauki tsawon lokaci yana gaba da shi, bai masa magana saboda ya saba annabi Muhammad. Alhassan ko Alhussein, ɗaya cikin jikokin manzan Allah. Wata rana Abdullahi dan Mas'udin yana faɗin siffar alwalan manzan Allah, wankan janaban manzan Allah. Sai ya ce annabi yana ɗibar ruwa haka tafi, ya zuba a hannu ya cuɗa a ka, ya ƙara ɗibawa, sai shi wannan sai ya ce ka tafin hannu haka ni ina zai ishe ni. Sai ya ji haushi. Abdullahi dan Abbas ya ce, Abdullahi dan Mas'ud ya ce to ya ishi wanda ya fi ka daraja, ya fi ka matsayi, shine annabi Muhammad. Kenan ba ruwanmu da ya ishe ko bai ishe ka ba, ana maganar manzon Allah. Ina fata mun fahimta. Akwai wani hadisin da ke cikin suna na Imam Tirmidhi da sanadin da yake sahihi, Salim ibn Abdullahi ya ce wani mutum daga cikin mutanen Sham ya zo yana tabbaya Abdullahi dan Umar dangane da tamattu'i a wajen aikin haji. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara. Annabi yayi ko bai ba? Yayi. Sai Abdullahi dan Umar ya ce masa ai tamattu'i a wajen aikin hajji halal ne, annabi yayi. Sai shi wannan mutum ya ce to mu babanka Umar ya ce mana kada a yi. Sai ya ce a'a bawan Allah, ni na ce maka annabi yayi, shin Umar kake bi ko annabi? Ya ce annabi. Sai ce to annabi yayi, ko mu ma za mu yi daga nan har a tashi alkiyama, ba ruwana da Umar bai ba. Shin Umar nan ba baban Abdullahi dan Umar ba ne? Shin dan ya saba wa Umar shi yake ya kafirta ya zama dan wuta? Me Allah ya gama ya ga man dangan da uwa da uba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Amma kada a shiga mota tare, kada ka je kai musu sayayya, kada ka musu wanki, kada ka musu shara a gida. A wa sahibuhuma fi dunya, a rayuwar duniya a zauna da kyautatawa, ba tsaye gobe, babu ƙarya, babu ha'inci, ba yaudara, ba cin amana. Amma ya dan uwa, matakar za a saba annabi kace to wallahi tallahi ban yadda ba. Shi yasa a cikin al-i'tisam na Imam Shatibi, wata rana akwai Zubair ibn Bakkar ya ce na ji Malik ibn Anas, wani mutum ya zo wajensa ya ce ya Aba Abdullahi, min aina ahram, daga ina zan yi harami na aikin hajji, daga ina zan daura harami na? Mun san kuma Imam Malik yana ina ne? Madina. Sai Imam Malik ya ce da shi daga Zulhulaifa. Sai ya ce domin haisu ahrab, daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya harami. Sai ya ce kai, inni uridu an uhrima min almasjid. In ji wannan mutumin ya ce ni daga masallacin Annabi zan yi harami na. Sai Malik ibn Anas ya ce da la tafal, kada ka aikata. Sai ce to manzo Allah, sai ce ya ni ba ma daga nan ba, zan yi harami ne min almasjidi min indil qabri, a wajen mai aikin gaba ɗaya, daga wajen kabarin annabi, daga nan zan yi harami. Sai ce la tafa'al fa inni akhsha alayka alfitna, kada ka aikata, ina je muka tsoron fitina. Sai wannan mutum ya ce wata fitina ce?
Dan na yi aiki a wajen kabarin Annabi, na ɗauki harami daga nan. Sai ce wallahi babu fitina mafi girman fitina irin ka riƙa ganin kai za ka aikata wani abu mai falala sama da wanda Annabi ya yi. Ka riƙa ganin naka ya fi falala da dacewa sama da yadda Annabi ya yi. Ya ce domin ni na ji Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Ya ce to ita ce fitna da nake gude maka. Ya ce Annabi dai ga inda ya kuma ga inda ya ce ayi. Mun fahimta da kyau? To kaga wannan ya ƴan uwa a taƙaice ya kamata mu nisanci dukkan abin da za a saba wa Annabi. Akwai wani abu cikin kai tsaye baka ce an saba wa Annabi, kuma kai tsaye baka da dalili da zaka ce Annabi ya ce ayi ko yayi umarni ko ya gani ya shiru ya ƙyale. Sunna ta qaririya baka da ita. Babu ilimi a wajenka da wajen wanda ya baka abin ya ce ka yi cewa Annabi ya yi umarni ko ya ne, amma ya fi kama da Annabi ya hana. To me ya kamata a yi wannan abin? A bashi, saboda ya zama mi shubuha. Famanittaqa shubuhati faqad istabra. Shi yasa Nu'man ibn Bashir ya ce innal halala bayyinun wa innal harama, sai ya ce wa bainahuma umurun. To ne ya ce matsala, kuma matsalar sai ce la ya'lamuhunna kathirun, da yawa daga cikin mutane ba sani ba. Ashe yan kaɗan ne masu ilimi akan sanin haka. Ashe duk abin da muƙaddara ya yan uwa, ni ne yanzu nan aka yi sallar isha sai na ce yau ina da buƙata a wajen Allah, zan yi raka'a 1000 yau, kuma Fatiha kaɗai zan riƙa karanta. In na yi tayi da mi na dogara? Wanda ya ce tayi, ina sunna Annabi akan haka? Akwai sunna ta raka'a 1000 ta sunna Annabi? Shi ne ai raka'a 1000 na ce, baka ji ba? Na ce raka'a 1000, na ce bayan sallar isha yau zan yi raka'a 1000, duk raka'a ɗaya Fatiha in yi in tabbatar wa Allah buƙata ta. Na yi daidai? In na yi tayi? Ba kai magana. In na yi tayi? A tarihin Annabi ya taɓa raka'a 1000? Ya taɓa yin 500? To ya yi umarni? Har ma wani sahabi sai ni daga yau sallah zan dinga yi, ba zan ƙara yin bacci. Annabi ce zo zo zo, wa inna li nafsika li jasadika alayka, jikinka ma yana da haƙƙi na kwanta kai bacci. Yace ni duk da Annabi ne, ya ce wallahi inni la atqakum wa akhshakum billahi. Yace amma ina yin bacci, ina qiyamul layli. Haka ne nassin Qur'ani. Menene stamp din da Allah ya buga wa manzon Allah da sahabbai? Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina. Shin akwai wani tsayuwar Annabi da ta wuce wannan? Babu ta. In ka ce akwai ta, to yanzu ka ce Allah ya yi ba daidai ba. Mun fahimta? Amma babu laifi watakila a iya samun nadiran saboda wani qadiyya. Misali lokacin da aka je Tabuka, Annabi ya yi sallah da dare mai tsawo. Haka ne hadisin Ummu na Aisha wanda manzo Allah shi ma ya yi sallah da dare mai tsawo. Haka wani hadisin ma da ita ce manzo Allah yana shigowa gida ce ya Aisha zarini ata'abbadu li rabbi, ƙyale ni yau ina son bautawa Ubangiji. Tace yanda nake kusanta ka a bacci haka abautan ma nake so in kusance ka. Akwai hadisin sahabin nan da ya zo ya ce manzo Allah ya buɗe suratul Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida duk a lokaci ɗaya. Haka ne wannan duk a iya samun sallah ce mai tsawo. Amma waɗannan al'amura da manzo Allah ya sumi lokaci zuwa lokaci. Amma tattare da haka cewa yake laula an ashukka ala ummati la amartuhum bi kaza, la amartuhum bi kaza. Ina fatan mun fahimta. To da na zo na yi raka'a 1000 na roki Allah, sai wani ya zo ya raka'a 11 ya roki Allah. Da ni da shi wane ne ya fiye ƙini cewa Allah ya karɓa? Mai 11 dan yayi koyi da Annabi. Alhamdulillah. Wa hadha huwa al-mahallu shahid. Domin na yi imani da Allah da an yi aiki an yi koyi da Annabi, kawai zuciyarka tana nuna maka wannan aikin yayi mi in Allah da ya karbu. Ko ba haka ba? Man yudi'ir rasula shut clear. Wala yan wa al'amarin mai sauƙi ne. Yanzu kaga wannan raka'a 1000 yayi, ba ruwan shi, ba a gidan kowa ba, ba daga a ɗakin Allah, fi biyutin azna Allahu an turfa'a. Wancan raka'a 11 a ɗakin sa, ba ma ɗakin Allah ba, a masallaci. Wanne ya fi yaƙini an karɓa? Mai 11 dan yayi koyi da sunan Annabi. Wannan ko ya ɗora wa kansa wahala, ga hana kai bacci, ga shi raka'a 1000 ba lalle ba a samu cikakken ruku'u da sujada. Haka ne? Wato saba na bai da wahala, kuma da ka saba babu lada. Sannan shi wannan mai raka'a 1000 wani yaƙini gare shi Allah ya karɓa? Babu, dan bai koyi da Annabi ba. Wannan mai raka'a 11 wani yaƙini gare shi Annabi ya ce ku yi qiyamul layli fa inna hada abu salihina, kuma Annabi yana yin haka.
Shi yasa ko a ƙasashen duniya irin su Saudiya, irin su misali ma Indiya, musulmin cikin su Iran da makamantansu, da waɗansu ƙasashe da a watan Ramadan suke raka'a 30, duk ijtihadin da suke bi su wuce wannan ɓangaren. Ka ji wata ƙasa da ake yin qiyamul layli a watan Ramadan raka'a 50 ma a masallaci? To kai ka zo kai 1000 ba ma a Ramadanan ba. Ai babu ko shakka babu, wannan ba ƙaramin biɗa bace ba. Kuma in ka ce Allah ya amsa baka da yaƙini, domin kai ne ka zo kai aikin babu certificate kuma ka ce an karɓa, to wa ya gaya maka ma tukuna an yi aikin? Barantana a ce an karɓa, kuma ka riƙa jiran gobe da kiyama Allah ya baka lada. Yan uwa, kuna fahimta ta? Duka ba aiki ne da ake min ba, Allah ake wa. Baya hanawa Allah ya ji tausayin ka ya yafe maka wani zunubin ko ya maka wani abu, amma garantin an karɓa a yi koyi da manzon Allah. Ala, ku saurara ku ji. Inna lillahi ma fi samawati ma fil ard, abin da ke cikin sammai da kasai. Inna lillahi ma fi samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Kaga lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da kasai gaba ɗaya na Allah ne. Kad ya'lamu ma antum alaihi, Allah ya san abin da kuke kansa, abin da na yi, abin da kai, abin da kai a gidanka, abin da na yi a gidana, abin da ta yi, abin da suka yi, abin da muka yi, abin da ya aikata, abin da ta aikata, waye ba annabi, waye saba ma annabi. Kad ya'lamu ma antum alaihi. Ku duba sai dai shin cikin ilimin Allah yana da buƙatar a kawo ta haƙiƙi? Shin ilimin Allah akwai mai musu akan shi? Me fa'idar cewa kad ya'lamu ma antum alaihi? Kad din da aka kawo, in Allah bai ce kad ba, bai sani ba? Bai sani ba ne ba? Ya sani, amma dan yana maka babu shakka in ma kana yi ka bari sai kawo kad. In ka ba annabi ya sani, in baka ba ya sani, kuma shine mai ba da ladai, ba ni ba, ba kai ba, ba shi ba. To akwai wasu ayoyi masu daɗi idan muka misali, amma ita aya ta hada da qiyamul layli da istighfari da salatin annabi da sallah, shi yasa daɗin ta yake da zaki sosai. Sai Allah ya ce shi yake ba da lada. Dan haka in na ce zan samu lada yanzu sai dai in Allah ya ce. In ka ce in ka aikin za a baka lada, idan Musa Mahmud Adam ya gaya maka ko wani ya gaya maka, duk wanda ya gaya maka in ba daga bakin annabi ba ne ƙarya aka yi, sai dai zato. Haka ne? Inna zanna la yughni min al-haqqi. Amma in daga bakin annabi ne zato ne. Good. To misali sai Allah ya ce qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lilladhina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al-anhar kana biha wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah wallahu basirun. Ji a unabbi'ukum bi khairin min zalikum lilladhina taqaw inda, a wajen wa abin yake? Shikenan. To ya faɗa abin da jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa azwajun mutahharatun, sai ya sake cewa wa ridwanun min maza. To wajen wa dama ake neman da an yi aiki? To tunda ina neman da Allah, ina ruwa da kai? Ka yi ta sallah sai na ce ka Allah ya isa, wancan ya cika sallah, ina ruwanka da shi? Dan ya ce Allah ya isa, dan Allah bai san ba, bai maka Allah ya isa ka cuce ba sai dan ka yi sallah. Yardar sa daman kake nema. Wa in tudi akthara man fil ardi, Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Yunus, ya ce ya Rasulullah, wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani wa la ta'maluna min amalin illa ma za kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Kaji Allah ya ce manzo Allah ba kasance cikin wani sha'ani ba na al'amari ko me na duniya. Wa ma tatlu minhu min qur'ani, baka karanta wani abin karantawa ba a cikin alqur'ani ko a cikin duk abin da zaka yi na karatu. Kai wala ta'maluna min amalin, baka taba yin wani aikin da zaka yi cikin aiki ba, illa kunna alaikum shuhudan, face muna halacce akan ku, mun san inda kuka yi. Kada ya alamu antum alaihi kenan. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ce wa azwaju mudahhar wa Ridwan min, sai ce wallahu, Allah mai gani ne. In ka shiga daki kai ya gani ko bai gani ba? Amma mutane sun gani? Sai wani ya gani ya zage ka, da ganin sa da Allah wanne fi? Shi Allah da ya gani sai ya ce ya yarda da kai, wanda ya gani sai ya zage ka, wanne ne ya fi dacewa? Wancan da ya zage ka zagi bai da tabo, babu inda ake ganin alamarsa. Amma yarda Allah ana ganin alamarta, ana ganin ta sosai. Sai kuma Allah ya ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana, wannan ba istighfari ba ne ba. As-sabirina was-sadiqina wal-qanitina wal-munfiqina wal-mustaghfirina bil ashari. Duk ibadar da ake yi wannan suna daga cikin muhimman ibadar da Allah yake buƙata, amma dukkaninsu Allah ya yi lada a wajen take. Allah ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul an'am, ya ce wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa, sai ce mi wa ya'lam ma fil barri wal bahri, saman ƙasa da teku Allah ya sa abin da ke ciki. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin ila akhir al-aya. A ƙarshe dai Allah ya ce duk abin da za a yi illa fi kitabin mubin. Allah ya san shi ko bai san shi ba? To akwai abin da zaka yi wanda Allah bai sani ba?
Kai duk abin da kai fa, kai da kanka ya ce wannan littafin na menene gobe alƙiyama, komai da akwai a ciki. Haka suratul kafir ce, wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghira. Astaghfirullah nace, kuma a lokacin ma kawai dai na yi ne. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu nace, zuciyata ta nuna min girman Allah na yi, amma ban yi tsammanin za a bani lada ba. Yanzu wannan ma sai an bani lada. La yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha wa wajadu ma amilu wala yazlimu rabbuka. Allah baya zalunci, wala yazlimu rabbuka ahada. Ka gani da abin da kai Allah kadi alamu antum alaihi wa yawma yurja'una ilaihi fayunabbi'uhum bima amilu. Sai ya ƙara maimaitawa, ya alam ma antum alaihi, aikin kowane iri ne, na dare ne, na rana ne, na safe ne, a gida ne, a daji ne, a ƙauye ne, a rami ne, a ina ne, ya san duk inda kai. Wa yawma yurja'una ilaihi, ranar da za ku koma, ranar da ake mayar da ku zuwa gare shi. Suwa? Ku waɗanda kuka sabawa Annabi Muhammad. Fa yunabbi'uhum, Allah zai ba su labari a wannan ranar bima amilu, da dukkanin aikin da suka yi a duniya. Duk abin da suka yi Allah zai ba su labari. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji ta'ala masani ne akan komai. Na yi alƙawarin za mu yi aya uku a waccan sura. Wannan shine ƙarshen suratul Nuri. Da izinin Allah ta'ala za mu shiga suratul Furqan, wanda ita ce sura ta 25 in ka fara lissafin surorin Alƙur'ani daga Bakara. Idan mun ce za mu sake lissafin su, nan ma kuma mun sake cinye lokaci. So da haka da ita ce sura ta 25, suratul Furqan, in ka faro lissafi daga Fatihatul Kitabi. Roƙon da muke wa Allah ta'ala ya arzuta mu, ya mana gamdakatar, ya fahimtar da mu, ya ba mu ikon karanta ta daidai da fassara ta daidai tare da fahimtar ma'anoninta. Kafin malam ya karanta, suratul Furqan makiyya ce, makiyya ce. Har kullum nakan jaddada muku surori makiyya ko madaniya bittifaqi guda nawa ne? Guda nawa ne? Na sha faɗa. In lissafa daga yau ku riƙe. Guda 17, guda 27. Bittifaqi wa'anda babu saɓani guda 27. Wa baqarun wa Imrana nisa'un wa ma'ida wal anfali munshala wa tawbatur ra'di summa hajji wa nuriha wal ahzabi ba'daha qitalin tahammala wa fatahun wa hujurati hadidin wa qad sami hasharun wa mumtahanati taji hani'an tajammala wa fi surati safi jumu'ati nifaqiha, suratul munafiqina kenan, taghabuni fawqaha talaqin tahammala wa fi suratul hujurati wa fi suratul tahrimi kai lam yakun nasaruha wa falaki wa nasi madaniya qunwala. Shikenan 27 wannan bittifaq, sai wa'anda an yi saɓani, amma wannan babu saɓani. Kun fahimta da kyau? To wannan kuwa makiyya ce. Sura ayoyinta ɗaya daga cikin hanyoyin lissafin ayoyin Qur'ani tana da aya 77. Wanda ya rubutu allo yakan ce 60 wa 70 aya. 60 wa 70 aya. Suratul Furqan ko makiyatun aya 60 wa 70 aya. Amma a wata riwaya duk wanda yake da Qur'an da ke hannunku 70 wa 70 za ta ba da, aya 77 gare ta. To mu kuma ba ta cikin lissafi ga wanda ya karatun allo a ƙira'ar Warash, ba ta cikin lissafin surorin da suke 70 wa 70 aya. Ina fata mun fahimta. An saukar da ita a Makka ne, kamar yadda na faɗa, tana ɗauke da aya 76. Aya 76, wanda yake da Ƙur'anin da ke hannunku 77. Mun fahimta da kyau? Ta fara da Alfurqan. Abin da take so ta gaya mana, surar daga cikin takenta yana daga cikin abin da wannan malamin ya yi wa littafinsa suna Alfurqan baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitani. Kenan surar za ta rarrabe mana tsakanin awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitani. Shi yasa ake kira suratul Furqani. Duk da yake tun daga farko an ce tabarakal ladzi nazzala, to dama ai alfurqan din kenan, ko dai ka ce alfariqu bainal haqqi wad dalala, ko ka ce alfariqu bainal haqqi wal batili, ko alfariqu bainal huda wad dalala, ko alfariqu bainal shayatin wal mu'minin, ko alfariqu bain, ma'ana dai ta zo ne ta rabe tsakanin suwaye mutanen Allah, suwaye mutanen shaitan. In muka bi ta za ta tafi tiryan tiryan da mu sai mun samu darasi ɗai ɗai mai sunan darasi guda 15. Fatan da muke Ubangiji ya mana gamdakatar. Malam, karanta ayoyi ukun farko da na yi alƙawarin karanta insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان اتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Ubangiji ta'ala ya ce bayan basmala, tabarakallazi nazzala alfurqana, albarkatunsa sun yawaita. Shine wa? Allazi nazzala alfurqana, wanda ya saukar da alqur'ani. Mu bashi wannan ma'ana kafin biyu mu magana. Ala abdihi, akan bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. An saukar masa alqur'ani li yakuna lil alamin nadhira, dan ya zama mai gargaɗi ga duniya gaba ɗaya. Su ne alam, domin alam kullu ma siwa Allah fa huwa alam. Duk abin da ba Allah ba alam ne. Allazi, Allah da ya saukar da alqur'ani shine wanda lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya gare shi yake, shi yake da shi. Walam yattakhidh waladan, kuma bai riƙi da ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma baya da abokin tarayya a cikin mulkin sa. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shi ya halarci kowane abu. Faqaddarahu, ya gwargwaje al'amarin takdiran, gwargwadon gwargwajewa, kowane abu gwargwadon yanda yake da bukatarsa, yanda ya so ya gan shi, yanda ya ajiye shi. Amma tattare da haka, wattakazu min dunihi aliha, kafirai sun riki wani Allah a mazaunin aliha, abin bauta. La yakhluquna shay'an, su waɗanda suka riƙa ɗin allolin ba su da ikon halittar komai, wa hum yakhluqun, alhali ma halittar su aka yi. Wala yamlikuna li anfusihim darran, ba su iya karewa kansu cuta, wala naf'an, ba su iya jawo wa kansu amfani. Kai, wala yamlikuna mautan, ba su da ikon kashewa, wala hayatan, ba su da ikon rayuwa, wala nishuran, ba su da ikon tayarwa bayan mutu. Wannan lalacewa ta yi yawa. Kuma mai wannan sifar a ce Allah ne? Ai kaga akwai sakarci a ciki. Ka ce wanda ka riƙan Allah ne, kuma ka zo ya maka wani abu bai iya maka komai ba. In tsuntsu ya masa kashi bai iya gogewa, kuma ka ce Allah ne. Wannan wani irin Allah ne haka? Mu kalli waɗannan ayoyi ya ƴan uwa a gurguje. Me ma'anar tabaraka? Akwai ɗalibi a makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ad-Dahhak ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce tabaraka ai tafa'ala min al-baraka, ma'ana tafa'ala, albarkatun Allah sun yawaita. Al-Imam al-Mufassirina Ibnu Jarir at-Tabari a cikin tafsirin sa ya ce Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa tabarakallazi nazzala al-fasla bainal haqqi wal batil. Albarkatun Allah sun yawaita wanda ya saukar da alfasla, rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Yace faslan ba'da fasalin, fasali bayan fasali. Haka Allah ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamuna bashiran wa naziran fa'arada aktsaruhum fahum la yasma'un. To shine ma'anan tabaraka, ma'ana tabarakal ladzi nazzala al-furqana, albarkatun Allah sun yawaita. Haka yake faɗi a wurare daban-daban ko tabarakal ladzi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma ita wannan tabaraka din a cikin da za mu samu tabara tabara guda nawa? Akwai wata tabara da za ta zo nan gaba. Tabarakal ladzi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa ja'ala laka qusuran bal kadzabu bis sa'a. Tabaraka ma'ana albarkatun Allah sun yawaita. Haka ya riƙa saukar da alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sura bayan sura, fasali bayan fasali. Ma'anan fasali bayan fasali a cikin gida ɗaya, kamar yadda muka karanta suratu Yusufa, ayi wannan magana an kawo ƙarshen ta, yanzu a shiga sabon fasali, amma duk a cikin babi ɗaya ne. Ina fatan mun fahimta. Duk wanda ya karanci fiqh wannan ba zai bashi wahala ba. Ka san a babi ɗaya ake samun fasulla daban-daban. Mun fahimta? Haka kuma malamai suke yi masu tsara littafi. Idan malami ya yi littafi, an ya zo littafin sai ya ce to yana da fusul kaza, akwai fasali akan kaza, akwai fasali akan kaza. Ma'ana wannan fasalin kamar aji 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 aji, ga hidai makaranta ɗaya ce amma ga ajujuwa daban-daban. Mun fahimta da kyau? Abin da aka yi a wancan ajin akwai irin shi a nan, sai dai yanzu an samu ƙarin wani abu a wannan ajin wanda babu a wancan ajin. Tabarakallazi nazzala al-furqana kenan, al-furqana din kenan, ala abdihi, ga bawansa. Lafazin abdihi, abdihi ita ce cikakkiyar siffar da manzon Allah ya fi ƙauna, domin Allah ya jingina manzon Allah zuwa gare shi.
Idan Allah ya girmama annabi haka yake yi, siffa ce guda biyu, na siffa ce na biyu yabo ne, siffa ce yabo ne a lokaci ɗaya. Duk duniya babu wanda ya sami irin wannan siffar in ba annabi Muhammadu ba. Ta zama siffa ce yabo ce, kuma alqur'ani shi kirikiri ake nufi. Wataƙila ka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa annabi Isa, amma bai ce abdihi ba. In huwa illa abdun an amna alaihi wa ja'alnahu mafalan, in huwa illa abdun, bawa ne. Amma shi wannan misali, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, je ka cikin suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi, je ka cikin suratul Kahfi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi, je ka cikin suratul Jinni, wa innahu lamma qama Abdullahi. Bangaren ibada, ɓangaren haɗuwar alaƙarsa da Allah, ɓangaren isar da saƙo, ɓangaren Isra'i da Mi'raji, duk sai da Allah ya yi idafa su zuwa gare shi, bawa na ne, bawa na ne. Haka annabi ya faɗa a Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la tatruni, kada ku riƙa tilla da sama kuna kai ni wani matsayi kamar yadda nasara suka kai Isa ibn Maryam. Manzo Allah ce, fa inna ma ana abduhu fa qulu Abdullahi wa rasuluhu. Ni bawansa ne, ku ce da ni Abdullahi wa rasuluhu. Annabi yana jin daɗi ya ce da shi Abdullahi. Ah, Abdullahi ba karamar daraja ba ce. Kai tsaye fa an jingina ka da bawan, kuma Allah ya yarda shi bawansa ne. Allah ne ya ce da Allah yanzu bitaqdir, yanda za a samu wani minista musamman wanda bai da rowa, ko wani dan majalisa mara rowa, ko wani gwamna mara rowa, ko wani shugaban kasa mara rowa, ko wani mutum mara rowa, ya riƙa cewa wani yaron gidana ne. Da Allah daɗi zaka ji ko ba zaka ji daɗi ba? Daɗi zaka ji kawai ba saboda bai da rowa. Amma da kadago yake, kai da kanka zaka riƙa gudun sa, ko ba haka ba? To wannan fa dan adam ne irin ka, ina ga Allah subhanahu wataala ya ce abdihi, bawansa. To wannan siffa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai matuƙar daraja, mai matuƙar matsayi, kuma yabo ne ga annabi Muhammad. Shi yasa da kafirai suka kiyarda aka yi jayayya akan Alqur'ani, sai suratul Baqara sai Allah ya ce to bawa na ne, in kun yadda ma, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna shakkar abin da muka saukar bawan mu, ina fatan fahimta, sai ce fatu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina, ayata 23 cikin suratul Baqara. Kaga Allah ya jingina shi zuwa gare shi wajen isar da sako. Mun fahimta da kyau? Liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zama nadhiran. Wato wannan ma ithbatu risalatihi sallallahu alaihi wasallam ila al khalqi ajma'ina, wannan ma tabbatar da manzancin manzo Allah ne zuwa ga duniya gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haka samudawa, wa ila samuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba, wa ila adin akhahum huda, wa min qaumi Musa thumma arsalna rusulana tatra kullama jaa ummatan rasuluha kazzabuhu fa atba'na ba'dahum. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya aiko manzo li yakuna lil alamina, da katako da itace na kirki mai rai da lafiya duk mabiyan manzan Allah ne. Ko ƙarya nake? Allah ya siffanta munafikai da siffar katako, ka annahum khushubun, kaman katako jinginanne, ya hasabuna kulla sayhatin. Me ya sai haɗin aya mai zafi, wa yake karanta ta? Aljannu, annabinsa annabi Muhammadu ne. Wa in sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu, suka ce ku zauna mu ji alqur'ani. Falamma qudiya, manzo Allah ya kammala karatun qur'ani, wallau ila qaumihim munzir, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin. Aljannu suka ce ya qaumana ajibu da'iyallah, ku amsa mai kira zuwa ga Allah shine Muhammadu Rasulullah, aminu bihi, ku imani, in kun yi haka ya gafir lakum min dhunubikum wa yujirkum. Allah ya sheji annabi Muhammadu cewa aljannu ma sun shaida kai annabinsu ne. Qul uhiya ilayya, wa aka wa wahayin? Qul uhiya, wa aka wa wahayin? Annabi Muhammad. Annahu istama'a, tabbas ko shakka babu, istama'a nafarun min aljinni, waɗansu nafar daga cikin aljannu sun saurari alqur'ani. Faqalu, da zai koma wajen dangin suka ce inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan Nushrika bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan. Su da kansu da suka yi gaba suka ce wa anna dhananna allan nu'jiza Allah fil ardi wa lan nu'jizahu haraba. Wallahi ba za mu tsirewa Allah ba a bayan ƙasa, kuma ba inda za mu je mu gujewa Allah. Ina fatan mun fahimta. Liyakuna lil alamin nadhira kenan. Dabbar gida da daji ta ba da shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Dutsen Uhudu ya tabbatar annabi Muhammad manzon Allah ne. Annabi da kansa ya ce akwai wani dutse yana son mu muna son shi. Ina fatan mun fahimta. Ku tutture na dabino ya tabbatar annabi Muhammad manzon Allah ne, wanda yake masallacin manzon Allah, wanda manzon Allah yake hawa yana minbari. Ranar da annabi haushi ba haka ya kama kuka, kowa ya ji yanda yake shashsheka yana kuka, sai da annabi Muhammad ya sauko daga kan minbari ya dafa shi, sannan ya shiru. Annabi ya ce wallahi da ban masa haka ba haka zai dinga har ranar tashin alkiyama. Kututturen dabino ya shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Dan haka ka yarda ka yarda, baka yarda ba an yarda maka. Kwarai ko haka Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. Ka yarda ko baka yarda ba an yarda maka. Yau ba ka bata lokacin gaba ka tsaya kana shakka wani saƙon annabi Muhammadu, tuni mun bi kai ma da baka mun bi maka, sai dai in ka lahira kai bayani. Wallahi siyasar Kano ce, ka san Kano ba baka ba bi maka ko to haka bin annabi Muhammadu duk wanda ya tsaya yi wasa to mu'mine sun bi. Kai da baka bin ba ma mu mun bi maka. In muka zo wajen ka dole mu ce Muhammadu Rasulullah. In me ki san me ki, ka yarda ko baka yarda ba, sallallahu alaihi wa sallama. Liyakun lil alamin nadira. Wanda ya aiko shi allazi, siffar wanda ya aiko shi shine wanda lahu mulku samawati wal ardi, mulkin samai da kasai gaba ɗaya nashi ne. Wala mai tafi wala dan baya da da, wala mai kullahu sharikun fil mulki, baya da abokin tarayya a mulki. Wannan siffa ce tabbatacciya ta Allah, duk duniya ba mai wannan siffar sai shi. Ka an iya samu mai mulki bai da mi da, amma baya da abokin tarayya, matsalar kenan. Shi yasa tun daga primary school idan aka baka prefect sai a baka mi mataimaki. Eh, tun daga gidanka, daga ranar da ka zama saurayi sai ka nemi mataimaki. Shine sai ka tafi gidan wasu ka nemi mataimakiya mace, dan ka ci baya. Mataimakiya ma Allah mutum ka ci baya, ka ci baya. Ana nan ana nan in kun zo gidan ko zauna to ko mataimaki kuke nema ko mataimaka. Dan haka yanzu da kuke a samu ɗa mace ko namiji, daga nan an samu mataimaki na ɗaya sai a riƙa ce maka baban mataimakinsa shine wane, ita ma babar mataimakinta. Shikenan ana nan ana nan har ku zama kun tsufa. Laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu wa minkum man yuraddu ila arzalil umri likay la ya'lama. Ana nan kuma ko wani abu aka kawo kuɗi an ga zaka ce ina wane, in ga ƙirga kai kirge baya baka wahala, sai mataimaki. Ana nan aka zo duk inda ka tafi sai da mataimaki, duk inda ka tafi. Shi yasa bature da yawa mashin sai ya wurin zama mutum biyu, da yawa keke sai ya wurin zaman na kirkin da na kariya, ko ba haka ba? Da ya yi mota sai ya zama duk ya wurin zama mutum biyu ne, ko ba haka ba? Bi ma'ana duk abin da zai baka sai ga naku na ku biyu, naku kai yanzu aka waye gari ko wayaye sai ya bata kyamara biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya. Ai ta buƙatar mataimaki, yaran da ta gaba ta gaba aiki ya ga abin da ta bayar. Amma shi Allah walam yakul lahu shariku fil mulki, ba da abokin tarayya. Duk duniya ba mai wannan sifar sai Allah. Shi yasa in ka duba bakinka ba ɗaya ba ne, domin abin da zaka sa in ya tafi hanya ɗaya yake bi, biyu ce. To sannan ƙofar hancinka fa ba ɗaya bace, sannan ido ba ɗaya ba ne. Amma shi Allah ahadun samadun alfardun alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wato wannan tabbatacciyar siffa ta Allah kenan. Bayan lam lahu mulku, mulkin sa bai da kasai gaba ɗaya nashi ne. Na biyu wa lam yattakhidh waladan, bai da ɗa. Wanda yake da shi yake neman wani abu ko? Wanda baya da ɗa me yake nema? Domin ai kana da ɗa ne kana tara wani abu don ka bar masa gado. Shi Allah wa zai bar gado? Sai ma inna nahnu narithul arda, sai wa tawakkal alal hayy alladhi, rayuwar da baya mutuwa ne. Bai tsaya a nan ba, wa khalaqa kulla shay'in, shi halicci komai. Kulla shay, kulla shay, khalaqa kulla shay. Bayan ya ce wa lam yakul lahu sharikun, sai ce wa khalaqa kulla shay, shi halicci komai. Kaga bai ce ba wa khalaqa kullu insani, bai ce wa khalaqa kullu hayawan, domin in ya faɗi wani ya ƙyale wani abu, amma sai ce wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira.
Lafazin khalaqa muna iya bashi ma'anan ahadatha kulla shay'in wahdahu, shi kadai ya faru kowane abu da ka gani. Duk abin da ka gani Allah shi ya faru shi kadai. Shi yasa ya ce alhamdulillahi fadiri samawati wal ardi. Ma'ana fadiri shine mai kirkira da bai taba gani wajen kowa ba. Haka ya faɗa a wata aya ko ya ce wa huwa alladhi yabda'ul khalqa, shi ya faru halitta fa bai taba gani a wajen kowa ba. Shi yasa da wata sura, suratul naml ce da ta zo take yi wa kafirai ƙalubale, sai ta ce amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas samawati minas sama'i wal ard a ilahum ma Allah. Haka suratul naml ce ko amman yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa man yarzuqukum minas sama'i wal ard a ilahum ma Allah. Sai ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai ce qul, sake cewa dai, la ya'lam man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Kuma bal iddaraka ilmuhum fil akhirah bal hum fi shakkin minha bal hum minha amun. Duk siffar Allah komai nashi. Wato dan adam muna da rauni ƙwarai da gaske. Da Allah ya ce mana Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwal alimul qadir. Wala yamlikuna haka ne alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Mana kowane abu yayi takadirin sa, qaddarahu taqdira. Duk abin da ya ajiye haka abin yake, bai karuwa bai raguwa. In ya ce ya tsaya nan yake tsayawa. Inda ya ajiye sama har yanzu bata gusa ba, inda ya ajiye ƙasa bata gusa ba. Faɗin sammai bai karu ba bai ragu ba, faɗin ƙasa bai karu bai ragu ba. Haka ya ce a cikin suratu Yasin, haka ya faɗa a wajen daban-daban, haka ya faɗa a wajen sura shai zalika taqdirul azizul alim. Gwargwajewa ne, taqdir ne na al-aziz, la ilaha illallah, mabuwayi kuma al-alim masani. Bai yi abun ba da jahilci, bai yi abun ba a matsayin bai isa ba, sai da ya isan ya mufa ƙarfin isar, ita kanta isar ita ya halicce ta. La ilaha illallah. Isar ma inda isar shi ya halicce ta. Ina mai jin ya isa? To shi bawan isasshe ne shi, saboda ya isa ko tambayar sa ba a yi a ce me yasa kai kaza. La yusalu. Yanzu yau gidan rediyo zaka ji a yau yanzu nan in kana son ka ji ana challenge din shugaban kasa, da an jima kamar idan mikiya, da an jima kawai zaka ji ana challenge din shugaban kasa, me yasa bai yi kaza bai yi kaza ba, shi ma ai bai kyauta ba da yi kaza. Kaga ba akwai rashin mutunci a ciki. Allah, yan jarida na wani lokaci abin da suke yi su dai waɗannan suna wuce gona da iri. Bai duk shugaba kana musulmi kan ba ma shi shawara ake bayarwa, baka da me yasa yayi kaza, zaka sa wani rena masa kallon da yake masa. Kuna fahimta na? Wani in ya ɗauke shi 100, in kai challenging yau kai challenging gobe, to sai ya rena sai ya dawo 80. Shin an samu felewa ko an samu ci gaba? Kai kuma me kai buƙata? Ci gaba. To dole irin wannan sai su riƙa usulubin magana, usulubin magana ya kamata a ce, ya kamata a ce. Shi yasa da bambancin kafafen yada labarai na gwamnati da kafafen yada labarai wanda ba na gwamnati ba, ko ba haka ba? Masu zaman kan za su faɗi mi yanda suka so, amma na gwamnati ba za su faɗi yanda ya kamata al'ummar gwamnatin su kasance. Ina jin kuna fahimta ta. Su da haka a duk Najeriya in ka ɗauka waye sama shugaban ƙasa, to za a yi challenge sa na wannan fa a duniya ma kenan. Ana nan ana nan da rayuwa na iya sawa a kai shi har kotu, ko ya wuce haka? Bai wuce ba. Amma shi Allah la yusalu ne amma ya fa'al. Sai dai dan adam wani lokacin in bala'i ya kai masa bala'i yana cewa oh oh Allah me yasa ka mun haka, ma'ana bai ji daɗi ba, abin da bai masa ba wai challenging din Allah yake yi ba, ya ruɗe ne. Ka san akwai wani kamar yadda yake faɗi, akwai lokacin da dan adam ya shiga bala'i, ya Allah dan Allah, Allah dan Allah dan alqur'ani, Allah dan manzon Allah, Allah dan qiyamul laili, Allah dan salatu tarawih da azumi da zakka da haji, ya Allah dan Allah Allah. In kada mai wane ne Allah, mana wa anna ila rabbikal muntaha, ya kure ya rasa yadda zai yi, magiyar ta kare da haka ya Allah dan Allah Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha ke kawai daga nan an kare. Shi Allah shine wa kala kullu shay'in faqaddaru taqdira wattakazu min dunillahi alaha, sun riƙe wannan Allah a mazaunin ababan bauta wa'anda suka riga din la yakalquna shay'an, ba su da iko halitta komai. Wa yake da iko halitta? Wa hum yakhluquna. Duk abin da za a bauta wanda ba Allah ba, Allah ya halicce shi ko shi ya halicce Allah? Allah ta yi ku amsa mutane, ya ayyuhan nasu duriba mathalun Kai mutane, tuni an yi wani misali, ku saurara. Menene? Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau ijtama'u la wa in yaslubuhum az-zubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره. لا اله الا الله. Sai ce inna Allaha laqawiyyun aziz. Ya salam, qawiyyun. Shi yasa ya qawiyyu, ya azizu, ya qaharu, da ka buɗe wannan kana addu'a sai ka riƙa jin kanka yana wani hatsatsi. Ka kira wanda ya isa, da izinin Allah addu'a ka karbabbiya ce.
Allahu akbar.
Amma ka riƙa creating wani larabci kana addu'a, ina addu'a kaza ta Allah zaka iya wa yare? Ka tsaya ka kira ya qaharu, ya zul jalali wal ikrami, ya azizu, ya majidu, ya fa'alun lima yuridu. Sai ka riƙa jin kai ba wata tsiya ba ne, ba wanda ya sai shi. Sai Allah ya aiki mala'iku, wancan ba me yake so?
Allahu akbar.
Ya ji ya gani, ku je an bashi da Allah an bashi. Annabi Muhammad ya ga mana sunayen Allah. Annabi me ya ce? Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Duk wannan kirari ne ga Allah ko? Sai ce an taj'ala al-qur'ana al-azim rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Mana in ka gama Allah kirari sai Allah kuma kaza nake so. Wani lokacin ba sai ka ce ina son kaza ba. Ga annabin Allah ya shiga bala'i sai ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Tunda so yake a jikansa taimake shi, sai ya amfani da lafazin mi? Ya arhamur rahimina, ya arhamur rahimina. Wancan annabin da ya faɗa bala'i shi ko ce ya arhamur rahimin ba, shi ya shiga bala'in da ba mafita, yanzu sai mutuwa. Lalabi fi badanihi da Allah ya ce mun gana ma, amma da ya sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Akwai usulubin addu'a daban-daban. Ba wai kana neman aure ba kuma ka zo kana yin wani abin daban, kana neman kuɗi wani abin. Kowane usulubin addu'a akwai abin da ya kamata ka yi. Ina kawai mutum ne ya zo yana neman gafara sai kama ya alimu, ya alimu, ya gafara yake nema? Ba ina ya alimu allimni, ko ba haka ba? Mutum harka ta lalace, al'amari ya zama wani iri, sai zo kama ya jabbaru, ya jabba, habba a karam kana ka shiga uku, wani iri ya jabbaru kuma sai ka ya fatahu, ko ba haka ba? Ya fatahu aftahali, ya fatahu, ya Allah a buɗa min, a buɗa min. Haka ya ce wa huwa khairul fatihina. Soyayya ta kasa samuwa, ko ina ka je sai a kasa ka ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ko ba haka ba? Ij'al muhabbati wa mawaddati fi maza, abin da kaga dama ba ne. Ina ba san fahimta. Ma'ana sai ka roki Allah da abin da ya dace. Shi yasa annabi Muhammad da yake shi sha kundum yake so ya koya mana, sai ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shikenan. Eh. To salamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala. A kafin yi tambayoyi lokacin karemi ne, kuma muna son cikin abin da bayan Allah suke ƙoƙari saƙon ya riƙa kaiwa duk abin da muka faɗi. Ina ganin na muku alƙawarin yin magana yau akan karas da kankana, ba don kuma ba shi karas amfaninsa a jikin ɗan adam. Wato karas da kake ganin sa har hana tsufa da wuri yana yi, wallahi wallahi da izinin Allah. Ba wai shekarun zai rage maka ba. Wato irin waɗansu abubuwa da ake samu na tamojewar fata bayan ka, na fata ta tamuje, fuska ta yi wani iri, ka riƙa zama da kyar tashi da dabara, wallahi karas yana magance da izinin Allah. Shi yasa in ba ku manta ba, a satin da ya gabata cikin matashi da ni ce saboda muhimmancin karas a jikin ƙashin ɗan adam, a karantarwar malamai na ɗibbin musulunci har suna son yaro jariri ko jaririya in ya kai wata 3 a riƙa yi masa asir na karas ana bashi yana sha. Wato a yi blending ɗin karas ko a niƙa shi ya zama ana tace ruwan ana ba yaro yana sha, yana son ya ƙwarin ƙashi ƙwarai da gaske. Wannan ko yaro ya kai sama da haka, amma dai shi bashi daga wata 3 ɗin wata lokacin ya isa sha, kuma zai taimake cikin ƙashinsa, zai tashi da ƙwarin ƙashi kuma da ƙarfinsa. Da wuya ga irin wannan yaro ya tashi a lalace. Da haka wannan ko yaro ya wuce wata 3 ɗin yana da muhimmanci in ya ƙi tashi da wuri ƙarshensa yana rauni, a riƙa masa asir na karar ana ba shi ya sha. Babban mutum tsoho wanda ya girma ko ya tsufa yake samun zama da kyar tashi da dabara, idan har zai riƙa shan yawan shan asir, wato yaren naku ne na Katsina, ni ga nake ban san kowane irin yare ba ne a ce siro, ban san kowane irin yare ba ne ba, dan ba Hausa bace ba, juice kuma turanci ne, ni kuma da Hausa nake karantarwa. So asir larabci ne, amma dai ina ganin kowa zai iya gane asir.
Tunda muka ce a yi blending ɗinsa a abin nan, wato a riƙa bashi ruwa ake buƙatar a tace, a riƙa bada ruwan ana sha, yana sa ƙwarin ƙashi ko a tsoho ko a yaro ko a wane ne. Ina fatan kuna fahimta. Wannan ta ɓangaren wannan kenan. Abu na biyu, karas yana ƙara gyara fatar mutum. Cinsa kaɗai, irin wanda ake datsawa ana sanya a abinci, gaskiya ba ya da wata fa'ida isassiya, kawai ana yi ne don jin daɗi. Amma yanzu haka dangane da mutumin da yake ganin rauni a idansa, ko mace ko namiji, idan zai riƙa cin karas mafi karanci a kullum ka ci uku huɗu uku huɗu, wallahi zai ƙara maka hasken ido. Irin wannan kwamtsar da take cikin ido duk zai raba ka da ita. Zai sa ko tukin dare kake yi, wallahi zai ƙara idan kwari lafiya lau da izinin Allah ta'ala. To sannan kuma a nan take cinsa yana gyara fatar mutum, yana gyara fatar mutum. Kaga fata ta zauna ta yi kyau, insha Allah ba a samun irin waɗannan matsalolin nan na fata da izinin Allah ta'ala. Karas, cin karas haka nan. To sannan kuma dangane da mata, ka sai yana da wata fa'ida. Yanzu idan da mace za ta yi blending ɗin karas, sai ta kawo man zaitun ta zuba, sai ta kawo me yake da suna zuma ta zuba. Ya danganta, idan karas ɗin kofi ɗaya ne, za a zuba man zaitun cokali 3, za a kawo zuba a zuma cokali 3, sai ta kaɗa shi, karas ɗin ya nuku sosai ba a tace ba. Inda za ta kwaba a fuskarta da hannayenta ko ta kwaba a jikinta, yana gyaran fata. Kafin wani lokaci da izinin Allah za ta ga fata tana kyalkyali tana haske. Inda za ta yi ruwan ɗanyar citta, ɗanyar citta, a matse ta, bayan an markaɗe ta a matse ta ruwan, sai a zo a markaɗa karas a zuba a ciki, sai a kawo zuma a zuba a ciki. Idan mace na shafa a jikinta yana gyara mata fata, ya sa fata ta babu wani irin habba ɗin nan dashe dashe. Ko da a maza irin akwai abin da Laraba sukan ce habbatu shabab, wato irin kurajen balaga a wajen mace ko namiji, ha ko irin digo-digo na fuska. Sannan yana da muhimmanci shi karas a wajen mutumin da yake samun larura, in dai ba aljani ba ne na rashin bacci, in dai ba aljani ba ne larura na rashin bacci. Shi kuma abin da ake buƙata ya zama shi ma yanda aka yi wancan, za a yi nike shi, a nike shi ba a tacewa, ya riƙa shan sa haka nan a hankali. Za a nike shi yanda zai niku sosai, domin lokacin da kake ce ai shi ba a zubar da wani cito a jikin shi. To haka idan aka nike shi din sosai, ana yana da kyau a dan sanya masa zuma yanda zaka daɗin sha, mutum ya riƙa shan sa, yana hana mutum irin wato mutumin da baya yau baya bacci da daɗi, imma dai dan larura na ciwon jiki ko wani abu haka, domin yana irin wato alamul mafasil, ciwo na gabbai, yana warkar da shi cikin yadda Allah. Idan muka ɗauki kankana, in muka haɗa ta da karas, tana ba da wata fa'ida. Yanzu idan mace ko namiji wanda ya samu rauni na ɗaukewar sha'awa, inda za a zo a ɗauko kankana, shi wannan jan ɗin dai wanda amfaninsa ragagge ne in dai shi kaɗai ne, domin ita kankana ita kaɗai a zahirinta abu uku su ne mafi muhimmancin amfanin da tafi. Ita kaɗai a zahirinta batta barin fata ta bushe. Cin kankana, shan kankana yana sa fata ta zama tana da ruwa a jiki, irin bushewar jikin nan ba a samunta. Ina fatan fahimta. Amma wai a wani zato da mata suke ko za ta kara musu wani abu haka nan? Ba wani abu, tana dai hana fata ta bushe. Mun fahimta da kyau. Amma idan da za a yi blending ɗin kankana, sai a ɗauko karas a yi blending ɗinsu a gwama, duk matar da take samun larura wajen jinin al'ada, idan tana shan wannan kuma zai zama lafiya lau, hanyoyin jini da sun miƙe lafiya lau. Mutumin da yake samun matsala ta ƙarancin yawon jini a cikin jikinsa, shi ma wannan yana samun sauƙi lafiya lau. Idan da za a ɗauki karas sai a yi blending ɗinsa, sai a kawo garin habbatus sauda cokali 3, sai a yi blending ɗinsa, sai a zuba a ciki, a ƙara kaɗa shi ya kaɗu sosai. Mutum ya riƙa sha da madara, da ɓangaren mu'amalarsa da matarsa, in mace ce da ɓangaren mu'amalarta da miji. Haka mutumin da yake fama da matsala irin ta numfashinsa bai kaiwa ya kawo yadda yake so, idan zai riƙa shan wannan haɗi ɗin sai ya samu lafiya da izinin Allah ta'ala. Kaga namijin da dan akwai larura take damun maza, matuƙar ba aljani ba ne ba, kaga namiji bai iya komai a wajen iyali, ko ita ma mata bata iya komai, idan zai riƙa garin habbatus sauda cokali 3, a zuba garin kaɗai, kofi 1 an yi blending ɗin karas, a kawo madara a zuba a kaɗa, mutum ya sha, da izinin Allah yau da gobe sai ya riƙa jin canji a jikinsa, canji na ƙarfi da lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuma duk wani hanyar jini, domin ko da mu'amala ta mace ta wajen kafar mu'amalarta da kuma namiji shi ma kafar mu'amalarsa, ai suna da wata jijiya da take isar musu da jini.
Idan wannan jijiyar ta samu matsala, jinin bai zuwa yanda ya kamata, to akan samu matsala ta ɗaukewar sha'awa. To kuma idan aka haɗa karas da garin habbatu sauda, yana magance wannan matsala ɗin. Haka mutumin da ya zama akwai wani ciwo da na daɗe ina jin ko sau ɗaya ne ma muka taɓa yin bayanin sa, ko kuma asama. Mutumin da yake da ciwon asama, wadda suke kiranta da Larabci wato alhasasiyatu sadariya, alhasasiyatu sadariya, wato suna kiranta hasasiyar sadariya, da haka ne suke kiranta da Larabci. Wato asama, idan da mai asama zai samu garin habbatu sauda, gari na habbatu sauda, idan aka niƙe ta sai a zo mai asama sai a tafasa. Idan an tafasa da wannan ruwan sai a rufe kansa da ruwan zafin, ya yi siraci ya ratsa shi, sannan idan ya yi sanyi ya riƙa sha. Da izinin Allah ƙofofin numfashinsa za su buɗe garau. Dan daman daga cikin larurar ai ƙofofin numfashi ne suke samun wani matsala, tunda duk mutumin da yake da alaka da hanyar numfashi yana samun matsalar wannan numfashinsa, ko ba a sama gare shi ba yana bashi matsala. In Allah ya yarda, in zai samu garin habbatu sauda a tafasa ta da wannan dumudumin ya rufe kansa ta ratsa shi, kuma bayan ya sha iska ya riƙa sha, da izinin Allah duk hanyar da ake samun matsala ta wajen numfashi za ta buɗe lafiya lau da izinin Allah ta'ala. Wani abu ɗaya da ya rage watakila in faɗi, mutumin da yake samun kansa a yawan rashin lafiya, musamman irin ɗazuna ake dan kafin ma zo na waɗansu kuka min irin zazzaɓi da ake ta yi, ko malaria ko typhoid ko wane ne ga yanan dai. Kaga itacen darbejiya yana magance duk wannan matsalar. Bedi, bedi. Yanzu inda mutum yana kwance zazzaɓi ne aka tabbatar ya rufe shi, a je a ɗauko bedi ganya, a kirɓa shi, a kawo ruwan zafi a tafasa shi. In aka tafasa, a tada wannan mara lafiya, a lulluɓe shi, ya yi siraci ya ratsa shi, da izinin Allah in kun bar shi, in da tun shekarun bai tashi ba, da shi za ku yi sallar asuba da izinin Allah ta'ala. In yayi sanyi sanyi a bashi ya sha. Idan ma wancan ne wanda kuke jin tsoro kada a mutu, me ake shi da shi? A'a, shi wannan malamai sun yi maganganu a kansa, kawai ban kalli ɓangaren sa ba ne, dan mu cuta da ba za ta mana komai ba a Najeriya. A'a, shi zazzaɓi mai wannan mai datsa hanji, typhoid. To wallahi idan shine, idan aka bashi ya sha zai yi amai. Idan aka bashi darbejiya ya sha zai yi amai. Idan aka ƙara masa na biyu, aman ba zai kai na farko ba. In aka bashi na uku, cikin zai kulle, amma zuwa wani lokaci zai sake shi, da izinin Allah yau da gobe sai ya rabu da ita gaba ɗaya. Bedi kadai insha Allah. Wato bedi da kai ganin sa, za mu samu wata rana, so nake sai azumi ya matso, lacca biyu za mu yi akan shirye-shiryen azumi. Lacca biyu, wannan karatun na Litinin za mu dakatar da tafsiri, za mu yi lacca biyu akan shirin da ya kamata a azumi, wanda zai shafi maza da mata. Wannan laccar da izinin Allah za mu faɗi dukkanin tanadin da ya kamata mai azumi ya zo yi. Ko olsa gare ka, da izinin Allah wallahi sai ka yi azumi. In baka iya ko ɗaya, wallahi da izinin Allah sai ka yi, da izinin Allah ta'ala, da izinin Allah ta'ala. So da haka waɗannan itacen na kusa-kusa da mu su kawai ya kamata mu faɗi, ba waɗansu na nesa ba. Ban cika ƙoƙarin faɗin wani itace nesa ba, galibi wannan na kusa da mu. Don haka in Allah ya yarda, wancan da na faɗi wanda aka samu mutum yana fama da matsalar asama, kun san tana da wuyar magani. To wanda yake da asama idan da kuma wanda yake da cutar abin nan gata nan da suna lalacewa nan da farin jiki, a cuta mai lalacewa, mutum ya yi ciki ɗin da ɗan farin jiki haka, a'a, sikila, sikila. Yanzu idan za a sami sikila, a samu ɓawon lemu, wannan ɓawon burtikal, lemu kaɗai, ɓawon lemu, wannan lemu dai wanda muke sha, lemun zaki, a samu ɓawonsa, idan ya bushe a dake shi, a yi gari a ajiye. Sai a ɗauko habbatu sauda, sai a zuba wannan ɓawon lemun, sai a tafasa, sai a rufe shi ya lulluɓe. Da izinin Allah yau da gobe sai ya warke insha Allah. Matsalar masu cuta, ba dukkanin mai cuta ba ne yake daurewa da magani yau da kullum. Duk mai cuta ɗaiɗai shi yake daurewa da magani. To duk wanda ya daure yana yi, in Allah da zai warke. Haka yan uwa, ina jin lokaci ya tafi, na isar da saƙon da duk ya kamata in isar muku insha Allah. Na yi magana akan karas da kankana, na ce zan yi, kuma cikin ikon Allah na ɗan kakkawo su. Lakin akwai mutanen da kiba take damun su. Mutumin da kiba take damun shi, yake jin yana damuwa, to ya kamata ya haɗa waɗansu mukawwinar guda uku. Daga cikinsu akwai shi karas ɗin, amma ba a san shi da yawa a wannan ɓangaren. Idan za ka yi abin da zai kai kofi ɗaya, kawai ka samu sirara guda uku sun isa. Sai ka samu ɓawon kankana, ɓawon na bayan kankana. Sai ka samu attamrul hindi, attamrul baharul hindi ko attamrul hindi, ita ce tsamiya.
Idan ka samu tsamiya, sai ka sami shi wannan bawon lemun tsami kuma da muka faɗi. Yana da wani sinadari mai yawa wanda a baya can da daɗewa na taɓa cewa in muka ga dama muna iya ɗauko lemun tsami da ayaba da kuma lemun zaƙi ko mu yi cajin waya da su. Za su iya bamu wani sinadarin da za mu yi cajin waya da su. Insha Allah wata ran dai karatu na tafiya duk za mu kai ga waɗannan abubuwan da izinin Allah ta'ala, amma ana bin ilimi a hankali har akai inda ake so akai. Ina fatan mun fahimta. So da haka idan aka ɗauko wannan ɓawon lemun zaƙi an yi garinsa an dake, sai aka ɗauko ɓawon kankana wanda shi kuma ɗanye ne an daddaka, sai aka kawo shi wannan aljazar karas kenan, aka kawo guda uku aka saka, sai aka kawo tsamiya sala uku ita ma aka saka, aka yi blending ɗinsu gaba ɗaya suka haɗu aka tace. Duk mutumin da yake fama da ƙiba in yana sha kafin wani lokaci zai zazzage da izinin Allah ta'ala. Haka mutumin da yake jin jikinsa yana masa nauyi in yana shan wannan haɗin shi ma da izinin Allah zai riƙa jin jikinsa kamar abin nan da izinin Allah ta'ala. Allah ya ba mu ladan abin da muka yi daidai, kuskuren mu Allah shi yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.